Duk wani motsi da ka sani Allah ya san da shi, ko bai san da shi ba? Wa fi kulli taskinatin shahidu. Duk inda kaga an nutsu, to akwai wanda ya halatta wannan gurin. Haka ne ko ba haka ba? Ma'ana mala'iku kenan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa fi kulli taskinatin shahidu. Yace wa fi kulli shay'in lahu ayatun. A cikin komai da ka sani akwai wata aya tadullu ala annahu wahidu, tana nuna mana Allah ƙwaya ɗaya ne, bai da na biyu. Ba abin da bai nuna mana kaɗaitakar Allah, sai dai idan ba mu ilqa'in nazar zuwa ga wannan abun ba. Yasa da ya zo ya ce tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sai ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Yace farji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka sake daga kai ka kalli sama, ba za ka taba ganin tawaya ko wata naƙasa game da halittar Allah ba. Me yasa? Saboda halittar Allah ne, sibgatallah wa man ahsanu minallahi sibga wa nahnu lahu abiduna. Duk abin da Allah ne ya yi shi, to ba za ka samu wata matsala tattare da wannan abin ba. Amma ɗan adam idan yayi abu, ko yaya wannan abin yayi kyau, shi ɗan adam ɗan uwansa ma zai fara gano masa matsalar da ke cikin abu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma Allah idan yayi, to ya gama. Ai na sha baku misali, wannan garin ƙasa, wannan garin ƙasa ga nan a waje, ka je ka dumbule shi a tafin hannu, ka kalle shi, ka ƙare bar kallo. A duk duniya ina za ka samu wata ƙasar da ba Allah ne ya yi ta ba, wasu mutane ne suka yi ta kuma irin wannan? Sannan ka gama kallanta, ka gama nazari da wannan sinadari aka yi ta, wannan irin kalar sinadari. Don Allah ɗebi ruwa a kofi ka ƙare mar kallo, wani abu ne ga hinan liquid abu, ko ba haka ba ne? Amma babu wata lab a duniya da ta isa ta shiga wannan lab ɗin ta ƙirƙiri irinsa wanda ba na Allah ba. Wallahi babu. Har a koma ga Allah ba za kuma a samu ba. To don Allah wannan bai isa ya ganar da mutum girman Allah ba da kaɗaituwarsa? Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu, ya ɗora mu kan daidai. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah tara mu cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, subhanahu wata'ala ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sa aljanna ta zama komar mu. Na'am.
Malam, dabbobin nan guda uku da ka faɗa, ka ba mu tsaka da ɓera wanda ka ce za a iya.
Oho, a'a, ai misali kawai muka kawo ai.
Ai akwai sauran ɗaya, maciji ne ko kuda?
An kawo guda biyu ko? Eh. Bera.
Tsaka da ɓera ka kawo, ɗayan baka kawo shi.
Akwai maciji. Akwai kuma al'aqarab. Kunama. Eh. A, wa ya faɗa maka? Karamaka Allah, babu sauro wallahi. Cikin hadisin nan bai zo da sauro. A'a, ana magana ne akan dabbobin da Allah ya annabi ya ba da hukuncin kashe su a halin zaman gida da kuma halin ina hirami. So shine muka kawo, mun kawo su ne a babin irin yadda lalacewar su ta kai amma yarda a kashe su har a haram, amma tare da haka kuma wasu suna bauta musu. Kun gane magana? Yawwa, shine dalilin da yasa muka kawo hadisi. Eh, Allah ya shirye da mu. Jama'a, muna addu'a subhanahu wataala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Mu ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a jama'a. Ƙasa tana buƙatar addu'a. Kun ga dai America ta fara kawo hare-hare. To mu ba mu ce kar a kawo hare-hare ba in dai 'yan ta'adda za a yaƙa. Eh, a yaƙe su, wannan shine daidai. Amma abin da muke gudu shine munafurci da makircin America ma. Yawwa. Saboda munafuka ce, makira ce. Za a fake da guzuma ne kuma a harbi karsana. Shine asalin fassara Hausa. Kaga su 'yan ta'adda su ne guzuma, mu kuma al'ummar gari mu ne karsanar. To sai a fake cewa guzuma za a harba, amma sai a dawo ana harbin ina? Karsana. To wannan shine matsalar. To ka gani? Kaga idan an san inda suke, kaga dare sai aje. Domin idan ba a yi haka ba, to meye bambancin sojojin America da na Najeriya? In dai ba su tafi suka same su har inda suke yadda ya kamata ba, to kaga babu amfanin zuwan su. Tunda dama su ma sojojin mu iya ƙoƙarin da suke kenan, wata ran su dace, wata ran kuma su jefa mana bam din ma gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To in dai ba za a yi abun ba bisa wannan tsarin, to ya gara ma a bar mu da mu namu sojojin ya ishe mu. Yawwa. Saboda wallahi ina gaya muku, Allah ya kiyaye wannan abun.
Farko dai dama na faɗa, na ce zai wahala wannan mutumin ya dakata daga kawo harin. Na faɗa a huɗu ba ta ko ban faɗa ba? Na faɗa. Wasu sun ɗauka abin wasa ne, sun ɗauka cewa ba zai yiwu ba. Wallahi wasu har yanzu nan wasu suna ɗaukar wannan abin wasa, kuma wallahi tallahi ba wasa ba ne. Abin da aka jima ne ana so a cimma ƙasar nan, Allah bai ba da nasara ba, to yanzu ake so a yi amfani da wannan damar. Kuna ga kwanan nan ya fito ya ce ya ware dala miliyan 200 zai bi cibiyoyin lafiya na Kiristoci, zai tallafa musu. Dala miliyan 200 ya ce iya Kiristoci kawai zai taimakawa. Kuma dai har yanzu wai hankalinka bai baka cewa akwai matsala ba? Har yanzu kana ganin cewa wannan abun maslaha ce a ciki, kaza kaza, har yanzu saboda baka da hankali. Allah ya kiyaye. Saboda haka addu'ar da muke shine duk wanda yake kulle kullawa wannan ƙasar, Allah ya mayar masa da kullinsa a kansa. Duk wanda ya shiryo wani abu da nufin cutar da mu, da cutar da al'ummar mu, da cutar da mutanen mu, muna roƙon Allah da siffofinsa maɗaukaka da sunayensa masu tsarki, Allah ya mai da kanidinsa a kansa. Yawwa, duk yanda take ji America take ji tafi ƙarfin kowa a duniya, na rantse da Allah, Allah kuma ya fi ƙarfinta wallahi. Kuma idan Allah bai bata nasara ba, wallahi za ta gama abin da za ta yi ba ta yi nasara ba. Ai ta je Afghanistan ba ta yi nasara ba, haka ta fita. Ta dai kashe wanda za ta kashe, ta ruguza abin da za ta ruguza, amma daga ƙarshe ta bar musu ƙasar, dole sun ci gaba da rayuwarsu. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mu koma gurin Allah mu roƙe shi. Amma akwai munafurce munafurce cikin wannan abun, Allah dai kaɗai ya san adadin su. Allah ya sauwaƙe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.